Sallallahu alaihi wasallam, duk halittar da Allah ya yi, to shine shugabansu. Dan haka duk abin da Allah ya bashi ya fi na kowa. In littafi Allah ya bashi, to ya fi na sauran annabawa. In ibada Allah ya bashi, ta fi ta sauran annabawa. In salati Allah ya bashi, ya fi na sauran annabawa, balle ga magarin mutane. Muna gane na manzon Allah komai shi ne yafi. Ai ya ishe ka misali, da za a tara annabawa gaba ɗaya a gefe guda ɗaya, a kiffa guda ɗaya, tare da jama'arsu annabawa ɗin, a haɗa da wannan al'umma gaba ɗaya, duk a haɗa su a waje ɗaya, a sa annabi sallallahu a kiffa guda ɗaya, to duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su kima, ya fi su daraja, babu daidai da shi. Shi sa duk abin da ya kawo, kar ka yadda ka tashi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ga wani yana magana akan as-salatu munjiya da as-salatu nariya, cewa wa'annan salatan sun fi na annabi. Nace a'a, wannan ridda ne. Kar ka yadda ka ce wani abu daidai yake da na annabi, balle ma ka ce ya fi na annabi, wannan ridda ne. Kuma shi wannan salatin da yake magana ba, wanda ya fara ambatar sa shine al-Fakihani. Al-Fakihani ya mutu a shekara ta 734, a farkon karni na 8. Tsakanin Alfakihani da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shekara 600 zuwa 7. Ta kai dan kasa shekara 700 zai kuma 1430 da nawa da huɗu, to sai ka ƙara kuma 13. Tsakanin Alfakihani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 713. Ya ambata a cikin littafin sana Al-Fajr al-Munir. Al-Fajr al-Munir sunan littafin da ya ambaci wannan salatin. Sannan na biyu, sai wani malami bawan Allah Abdurrahman As-Safuri, shi ma ya ambaci wannan hadisin a cikin littafin sa na Nuzhatul Majalis. To wannan littafin, shi kuma wannan malamin ya rasu ne a shekara 894. Tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shekara aƙalla shekara 100, shi da hijira ta shekara 800 ba, tsakaninsa da manzon Allah shekara 800 da wani abu. To shi wannan Alfakihani, wanda malami ne a mazhabin Malikiya, shi wancan da na faɗa shi malamin tarihi ne, malamin adabi ne. Shi kuma wannan malami ne a mazhabin Malikiya, har yayi sharhu Umdatul Ahkam, iya nan a cikin mujalladi 3 ina da shi. Yake cewa inda ya samu salatun nariya shine wata rana ne sun hau jirgi. Da suka hau jirgin ruwa, sai ga wata iska ta taso tana kadawa. Da iska ta taso tana kadawa, ko sai ɗan kan jirgin suka dinga ihu, saboda kowa yana ganin kamar zai halaka. Wannan bawan Allah ya ce malamin da ya bani labari, a Sheikhun Nasir, da ya bani labari, sai ya ce kawai sai bacci ya ɗauke wannan malamin. Bacci yana ɗauke malamin, sai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce karanta salatun nariya, da ake cewa salatin tunajjina. To ya karanta wannan su 1000, ba wanda zai halaka. Kawai sai ya farka. Sai suka karanta, sai suka tsira. Wannan salatin bai fi shekara 700 a duniya ba, amma malami guda ya ce wannan salatin ya fi na annabi. Ya faɗa, ya ce ya fi na annabi. Ba daga annabi aka samu shi ba. Na annabi ya zo ne a hanyar wahayi. Lokacin da aka yi manzon Allah sallama wahayi, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka ce da Annabi sallama, mun san yadda za mu ma sallama, amma mun san yadda za mu ma salati. A riwayar Muslim, sai manzon Allah ya shiru. Sahabban ya ce sai da muka ji da ba mu tambaye shi ba. Sai aka mai wahayi, sai ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga wannan salati ba za ka taɓa samun salati da shi. Me yasa? Daga Allah ne.
Ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan hadisi, wannan salati ya zo ta hanyar wahayi. Salatu Tunjina ya zo ta hanyar mafarki. Sannan wannan ya zo ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya zo ne bayan shekara 734 a hannun wani bawan Allah. Shi wannan bawan Allah ya kai annabi? Babu. To wannan tabewa ne mutum ya faɗa haka. Raini ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa, da wanda aka ba at-taura, da wanda aka ba zabura, da wanda aka ba injila, da wanda aka ba duk wani irin littafi, in Allah zai ba shi annabta da littafi, sai ya ce masa idan ƙarshen zamani ya zo, akwai annabin ƙarshen zamani. In ya zo za ka ajiye littafin ka bi nasa, ma'ana ka ajiye attaura da injila da zabura ka bi alƙur'ani. Sannan za ka tashi a matsayin annabi shugaba, ka zama annabi ƙaramin annabi mabiyin babban annabi. Sai ka yarda da wannan. Shi sa da yanzu wani annabi zai dawo a wannan zamanin, ba da shari'arsa zai yi aiki ba, zai yi da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka fa Allah ya da annabawa, kuma ya ba mu labari cikin suratu Ali Imran, ya ce wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu. Duk abin da annabi ya koyar ya fi na kowa, kamar yadda ka san annabi ya fi kowa, haka abin da ya koyar ya fi na kowa sallallahu alaihi wasallam. Ba wasa da abin da ya koyar. Allah shi da muna ma Allah ya siffanta fuskar yan aljanna cewa wujuhun yawma idin musfira dahikatun mustabshira. Muna gane ha? Sai Allah ya saka musu saboda haƙurin da suka yi. Mai Allah ya saka musu? Jannatan, aljannatai, wa surura, kuma Allah ya wa harira, sorry, jannatan wa harira. Allah ya saka musu da aljannatai wa hariran da kuma alhariri. Ga aljanna, ga tufafin alhariri, sai Allah madaukin sarki ya saka musu da wannan subhanahu wa ta'ala. Allah ya musu wannan ne bi sababi sabrihim atahum, wato saboda hakurin su sai Allah madaukin sarki ya ba su, ya kuma kare su, kuma ya zaunar da su a gidan aljanna. Muna gane ha? Bisa wani gurin Allah zai ce a gidan aljanna mala'iku su wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah madauki sarki ce mala'iku ya su dinga shiga cikin yan aljanna. Idan suka shiga cikin yan aljanna, abin da suke ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Amma saboda me? Bima sabartum, saboda hakurin doka. Sai ce fa ni'ma uqbad dar, madalla da ƙarshen gida, a ce wani gidan da za ka zo shi gidan aljanna. A ce bayan ka gama wannan kwama ta duniya, a ce aljanna za kuma, ai madalla ne. To amma dole sai an yi haƙuri. Allah zai jarrabawa. Abinda zai sa a ci jarrabawa shine haƙuri. Shi sa malamai suka ce haƙuri kala uku ne. Kai haƙuri kai wa Allah da'a, kai haƙuri kar ka saba ma Allah, sannan kai haƙuri akan in Allah ya ɗora ma kaddara. Duk lokacin da mutane suka ce sun yi imani, abin da zai biyo baya shine jarrabawa. Shi sa Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Dole sai kun yi haƙuri, kun yi juriya. Shi sa guri biyu kuma Allah ya ce na tare da masu wasta'inu bis sabri was sala ma asabir. Allah na tare da masu. Shi sa ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Bayan Allah ya ce zai jarabawa, sai ya ce ku yi masu haƙuri bishara. Su ne idan musiba ta same za su ringa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce waɗannan suna da salati mai girma daga wajen ubangijinsu. Abu Aliya ya ce abin da ake nufi shine suna da wani yabo na musamman wajen ubangijinsu da jin kai, kuma waɗannan su ne shirye. Wani gurin ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah idan zai ba mai haƙuri lada to baya kididdige ba. Shi yasa inganta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah bai taɓa ba wani dan bai taɓa ba dan adam kyauta da tafi alkhairi tafi yalwa ba sama da Allah ya ba mutum haƙuri.
Haƙuri da juriya akan wannan hanya. Za a zarge ka, za a cuce ka, za a faɗa ma magana, za a zage ka. Amma duk ka duba tarihinsa, waye shi, menene background ɗinsa, su waye iyayensa, a ina ya taso, me yake yi a cikin rayuwarsa. To don haka duk wani wanda ya ci gaba, ko a fuskar ilimi, ko a fuskar kasuwanci, ko a fuskar siyasa, ko a fuskar rayuwa kowace iri, za a ga ba zagi ya tsaya yi ba, a'a, ƙoƙari yake ta yi, yake ta yi har Allah ya kai shi inda ya kai shi. To wannan shi kuma zai tsaya zagi ba, sai dai yayi wannan abin nasa, ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari har Allah ya kai shi gida ga ciki. Allah ko ya ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Haka an mutum ya zagi, ka kalle shi, ai ba burgewa ba, zagi bai da makaranta. Amma in ka ji mutum ya yi turanci, ko ya bayani akan economics, ko ya bayani akan rago ne yake zagi. Muna ganewa? Allah ta'ala shi da
متكئين فيها على الأرائك.
Muttaki'ina.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Na masu irin wannan aikin, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, Allah ya saka musu saboda hakurin da suka yi da aljanna da kuma alhariri. Sai ya ce muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna halin kishingida a cikin ta akan gadaje. Al-ara'ik jam'i ne na arika, arika kuma shine ma'anarsa shine as-sarir, gado. Ma'ana suna kishingide a cikin gidan aljanna akan wasu gadaje na alfarma. Kuma la yarawna fiha shamsan, a wannan gidan aljanna ba sa ganin rana, ko su ji ta ko su ganta babu. Wala zamharira, sannan ba sa jin tsananin sanyi, sai dai madaidaicin sanyi wanda zai sa kai bacci cikin nutsuwa. Wannan shine Allah ya tattala musu. Kamar yadda Allah ya ce da Annabi Ibrahim, ya naru kuni bardan, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To gidan aljanna zaka je babu rana balle ka ji zafi a gidan aljanna, sannan babu tsananin sanyi, dan albardu shadid shine zamhari. To dama Allah ya ga mana inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. A gidan aljanna ba yunwa, ba tsaraici. Za kuma Allah irin kalar abinci da kalar suturar da Allah zai ba su, waye gama garbaci. Ba yunwa, ba tsiraici, ba ishirwa, ba jin rana. Haka yake. Kuma za ka ɗan adam yanzu yana samun wadata, abinda zai fara shi ne maganin yunwa, ya maganin tsiraici, sai fara magana rana shine gina gida. Ya gina gida, in yana da wadata ya sa AC, ya sai mota mai AC, duk inda zai je ba zai ji rana ba. Sannan kuma ga ruwa abin sha. To wannan Allah ya lamunce ma aljanna. To bayan Allah ya ce ga yanayin da za su zauna aljanna, sai ya ce wadaniyatan alaihim dhilaluha, inuwar gidan aljanna tana kusa da su, reshen da ke ba su inuwa yana dab da su. La'alla da yana dab da saman a duniya ne zai kwaso rana sai ya koma, to can babu rana, ga inuwa kuma dab da ku ta lulluɓe, kuna jin sanyi. Sannan wa dhullilat qutufuha tadlila, sannan an horewa ɗan aljanna wato ‘ya'yan itacen Na kayan marmarin gidan aljanna, wato horewa. Ga bishiyin dab da su, ga kuma an hore musu wannan wato ‘'ya'yan itaciya. Shine gurin ya ce wajen aljannatayn da haka ni'imomin da suke gidan aljannatan nan guda biyu, to suna nan dab da ‘'yan aljanna. Wasu da macin malamai suka ce da hannunka ma sai ka miƙa ka ɗauko apple, ka miƙa ka ɗauko, wato ka ɗauko inabi, ka ɗauko duk abin da ke so. Muna gane? Duk za ka ɗauko wannan. Shi ne ma'anar wadaniyatan alaihim zilaluha. Malam ya ce qaribatun ilaihim aqsanuha, reshen duk kusa da su suke. Sannan wa zullilat qutufuha tazlila. Sannan ya ce duk lokacin da suke so su tsinka, ba sai sun ce wani mai koma kana nan gurin zaka tsinko kayan ka kaje ka biya bukatarka. Muna gane ha? Shine kamar wajen aljannatayn da. Wani gurin Allah ya ce qutufuha daniya, ‘'ya'yan kayan marmarin gidan albishin marmarin gidan aljanna dab suke da ɗan adam. In dai ka shiga aljanna zaka ci zaka sha. Shine wa dhullilat qutufuha tazlila. Sai Allah ya ce wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda. Sannan ana kai kawo a tsakanin yan aljanna, kamar nan gurin muna zaune a aljanna, sai dai ga ana kai kawo. Shine wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda. Za ga yan aljanna ana kai kawo tsakaninsu da mazbai, kwanuka da korai, za ga ana kewaya da su gidan aljanna na me? Na azurfa. Kwanukan na azurfa ne, ba na kwano ba, na azurfa ne. Shine wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat kawarira, da wasu kofuna da suka kasance na karau. Nan ce karau kamar gilashi, amma kuma ka kalle zagaye shi fari tas kamar me? Kamar azurfa. Shine wa akwabin kanat kawarira. Allah ce kawarira min fiddatin, karau ne shi kansa da aka samar da shi min fiddatin, daga azurfa. Bayan wannan qaddaruha taqdira, sai suka wato kaddara shi kaddarawa. Malamai suka ce sukan kaddara ta fuska guda biyu. Na farko, suka yi shi gwargwadon yadda ya dace da yan aljanna. Na biyu, yadda zai iya ɗaukar wa kowa abin da zai ci ya ƙoshi. Mana shi wannan mazubin ba za a zuwa ma abu ka ci baka ƙoshi ba, ko kuma ka ci ka rage. A'a, babu wannan. An kaddara shi kaddarawa ta yadda in an zuba ma abinci, shi kansa kwanan ya dace da kai. Bayan ya dace da kai kuma duk.